Sadi ce. Asibitin ya yi tsit cike da tashin hankali maimakon murna. Kamar yadda aka sani idan an haihu, kowa yana yin murna da farin ciki da samuwar abin da aka haifa, saɓanin wannan karon. Dr. Sani yana riƙe da jaririyar wadda ta kasance baƙa, sai dai goshinta yana ta haske da wani irin ƙyalli. Hannayenta wasu iri sun yi ‘yan sirara, sannan kamar dai halittarta ba kamar ta kowa ba. Fuskarta ta kumbura, iyayen ba su taɓa ganin jaririya irin ta ba. Hankalinsu ya yi mummunan tashi, baƙin ciki ya bayyana a kan fuskarsu. Hauwa da Lawan su ne iyayen wannan jaririya. Hauwa ta ce, "Wannan ita ce jaririyar da na haifa?" Likita ya ce, "Tabbas ita ce." Ta yi takaici sosai inda ba ta ɓoye hakan ba. Sani ya yi mamakin abin da ta faɗa, sai dai kawai ya bi ta da murmushi yana ƙara ƙarewa ‘yar kallo, yayin da take kwance cikin kyakkyawar shigar da aka yi mata da kaya mai kalar ruwan hoda. Lawan ya ce, "Ba za mu iya nuna wa danginmu wannan yarinya ba, amma dai mun yi takaici da baƙin cikin samunta a matsayin abin da muka haifa, domin ba ita muka yi tsammanin haihuwa ba." Lokacin da suka bar asibitin, shiru suka yi babu wanda ya iya cewa kowa komai. Gidan gandu gida ne mai cike da tarihi, don haka suna zuwa gida ta ajiye ‘yar a kan gado a hankali. Jaririyar nan ba ta samu kulawa ba har tsawon kwana 3, sannan ba su sa mata suna ba. Haka suka yi ta wofantar da ita tsawon kwanaki 3n nan, sannan suka yanke shawarar yadda za su yi da ita. Wata rana cikin dare suka ɗauki wannan jaririya suka saka ta a cikin kwali, sannan suka ɗauki hanyar wata makaranta wadda ake rainon marayu. Suka je suka ajiye wannan jaririya a bakin katangar wannan makaranta, suka yi tafiyarsu tare da takardar da take nuna sun bar wannan ‘ya ga duk wanda ya tsince ta kuma ya riƙe ta amana da soyayya, domin su ba za su iya riƙonta ba. Yayin da suka tafi ba su waiwaya ba, ba za su iya kasancewa da wannan jaririyar ba, don haka ba su yi wata nadama ko da na sanin barinta ba. Ma'aikaciyar wannan makaranta Hajiya Amina ce ta gano wannan jaririya a inda aka ajiye ta. Mace mai kirki, mai zuciya mai kyau. Ta sa wa yarinyar suna Laila. Murmushinta ya ƙaru a lokacin da take rayuwa da wannan yarinyar. Haka yarinyar nan ta rayu a gidan marayu cikin taimakon Hajiya Amina da kuma kulawarta. Hajiya Amina tana matuƙar son Laila sosai, ta nuna mata ƙauna da soyayya da kuma gata. Bata lura da kowane irin muni a tattare da yarinyar ba. Sauran yara suna yawan tsokanar ta, sai dai hakan baya ɗaga mata hankali. Kullum suna kiranta da sunan da bata jin daɗi, suna yi mata dariya akan hannayenta da kuma fuskarta. Amma Hajiya Amina kullum tana rungumar ta a jikinta, tana kuma nuna mata soyayya da ƙauna wadda take mantar da ita dukkanin wata damuwarta. Koyaushe Hajiya Amina takan gaya mata, "Kada ki bari wani ya gaya miki wata kalma da za ta raunata zuciyarki, domin ke ɗin ta musamman ce, kina da baiwar da ba kowa ya san ta ba." Waɗannan kalamai sukan sa ta ji daɗi a zuciyarta, kuma da su ta girma a ranta har ta kai matakin da take a yanzu. Lokaci yana ta shuɗewa, yarinya tana ta girma, yayin da take ta ƙara wayo da kuma hawa matakin nasara a rayuwarta. Lokacin da makaranta suka nuna cewa yarinyar ba za ta iya yin rubutu mai kyau ba saboda yanayin hannayenta, sai ta koma mai da hankalinta akan yin ƙirƙire-ƙirƙire ta inda ba a yi tsammani ba. Lokacin da take matashiya, Laila ta gano sha'awarta na fasaha. Ta yi amfani da hannayenta masu siffar rauni, ta yi zane-zane, sassaƙe-sassaƙe da dukkanin wani abu da ta ga za ta iya na hikima da fasaha. Wata rana yayin ziyarar gidan marayu, wata mai gidan gallery, Hajiya Maryam, ta lura da aikin Laila. "Wannan abu ne mai ban mamaki," in ji ta. Idanuwanta sun zaro da sha'awa kuma ta nuna fasahar tata ta yi mata. "Za ki iya zama a gallery na?" ta faɗa tana kallon Laila. Zuciyar Laila ta yi tsalle tamkar ta fito daga cikin ƙirjinta a hankali. Ta yi aiki tuƙuru don shirya baje kolinta a kan wannan gasa da Hajiya ta nemi ko za ta yi. Kuma da ranar ta zo, an yi nasara sosai, jama'a daga ko'ina don ganin abin da ta sassaƙa da fasaharta. Kowacce ta yi matuƙar mamaki da abin da yarinyar ta yi. Daga cikin maziyartan har da wakili daga wata hukumar ƙera kayayyaki. Laila.
Mace ce, amma ta kasance mai kamar maza. Labarinta da abin mamakinta sun ba wa kowa sha'awa a wannan waje. Za ki iya yin la'akari da ko'ina, za ki iya yin la'akari da dukkanin abin da kike aikatawa, yayin da kowa yake ganin ba za ki iya yin rubutu da kanki ba, ga shi kina yin abin da ya fi ma rubutun. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku min sharing da comment da kuma like. Za mu yi aiki tare da ke idan har kin amince. Laila ta yi matuƙar farin ciki duk da ta kaɗu da jin za ta yi aiki da waɗannan hamshaƙan mutane. Amma kuma Hajiya Amina ta amince ta kuma ba ta ƙwarin gwiwa a kan cewa za ta iya. Ta kasance tana tafiya a kan jirage domin halartar abubuwa da dama wanda ake yin ƙere-ƙere da fasaha. Don haka rayuwarta ta ci gaba cikin jin daɗi da kyautatawa ta hanyar yin aikace-aikacenta da kuma taimakon Hajiya Amina. Wata rana Laila ta ga wani abu da ya taɓa zuciyarta sosai. Ta yaya wani zai iya watsi da ɗansa har a ce ba a san iyayensa ba? Waɗancan kalmomi sun haifar da sha'awa da binciko iyayenta. Don haka ta fara neman yadda za ta yi ta nemi iyayen nata. Da taimakon Hajiya Amina, Laila ta ɗauki hayar wani mai bincike mai zaman kansa, Malam Idris. Ya yi aiki ba tare da gajiyawa ba, yana tattara dukkanin bayanai domin ya haɗa mata takardun da za su nemo mata iyayenta. Bayan ya shafe makonni yana bincike, ya same su, suna zaune cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sanye take cikin shigarta ta rigar zinare, Laila ta tsaya a ƙofar wani gida. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta buga ƙofar gidan ta buɗe ta shiga cikin gidan, inda ta iske fuskokin mutanen gidan cike da fara'a. "Ni ce ‘yarku," Laila ta faɗa tana cikin wani irin yanayi. Da tsammaninta sai Hauwa ta fara kuka. Hannunta yana rawa ta kamo ta ta ce, "Lallai ke ce ‘yarmu, ba za mu taɓa mantawa da fuskarki ba duk da girman da kika yi." A ciki suka zauna suna faɗa mata duk yadda abin ya faru. Zuciyarta ta yi nauyi da jin kalaman iyayenta na cewar ba za su iya renonta ba saboda muninta. "Mun yi nadamar abin da muka yanke, sai dai ba mu san yadda za a yi mu je mu ce ke ‘yarmu ba ce." Laila ta saurari duk abin da suka faɗa, sannan zuciyarta ta ji babu daɗi, ta ji ɓacin rai sosai wanda bata taɓa ji ba, kuma abin ya ƙara bata mamaki. "Ban zo nan don in cutar da ku ba, na zo ne domin ku ga yadda Allah ya maida ni abin da ba ku taɓa yin tsammani ba. Na zo ne don in nuna muku cewa jaririyar da kuka bari a baya ta girma kuma ta zama abin kwatance a yanzu." Ta ba da labarin tafiyarta da kuma yadda take gudanar da al'amuran fasaharta da ƙirƙire-ƙirƙire. Hauwa da Lawan suka saurara sannan hawayensu ya ci gaba da bin fuskokinsu. "Ba mu cancanci gafara daga gare ki ba," in ji Lawan. Ta ce, "A'a, ni na gafarta muku," muryarta tana rawa. "Na gafarta muku kuma ban ɗauki abin da kuka yi min a matsayin tsana ba." Yayin da ta fita ta juya baya ta yi ficewarta ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Hauwa da Lawan suka gyaɗa kai, fatansu ya cika domin ta samu waɗanda suka kula da ita fiye da su.